زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Satin da ya wuce mun karanta ayoyi biyar na farkon suratul Baqara. Allah ya tabbatar mana da cewa Alƙur'ani sauƙaƙƙen littafi ne daga Allah. Babu kokonto a cikin Alƙur'ani. Allah ya siffanta waɗansu bayi da waɗansu sifofi waɗanda suke rabautuwa a rayuwar duniya da kuma bayan sun koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani addini da yake da tsarin da addinin musulunci ke da shi. Ba wani tsari da wani addini ke da shi irin tsarin da addinin musulunci ke da shi. Shi yasa idan da za a maka tambaya a ce maka duk duniya me yafi maka daɗi a duniya, ka ce kasantuwarka musulmi. Ka ce kasantuwarka musulmi. Inda 'yan jaridu da su tambaye ka kai a duniya me yafi maka daɗi, ka ce kasantuwarka musulmi. Babu rufin asirin da Allah bai mana ba. Babu wata ni'ima da Allah bai cika a kanmu. Cikin Alƙur'ani Allah yake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Allahu akbar. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qul, ka ce da al'ummarka, bi fadlillahi, fadlullahi huwa al-islam, wa bi rahmatihi, rahmatuhu hiya al-qur'an. Allah ya ce fa bidhalika falyafrahu. Allah ya ce baiwa da muka musu na musulunci, alqur'ani da muka basu, Allah ya ce su je su yi ta nishadi, su yi ta farin ciki, su yi ta jin daɗi, huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce shine mafi alkhairi kan duk abin da za su tara a duniya. Daɗin ƴaƴanka, Allah ya ce bai kai daɗin musulunci ba. Daɗin matanka, Allah ya ce bai kai daɗin musulunci ba. Daɗin shagonka ko ofis ɗinka, Allah ya ce bai kai daɗin musulunci ba. Fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Allah ya ce shine mafi alkhairi kan duk abin da bai da su tara a rayuwa. Mun gode wa Allah bisa ni'imar musulunci. Kaga aiko da yazo yana ambaton ni'imominsa da abin da yayi wa musulmai na gata, sai da aka rufe alqur'ani, ran da wahayin alqur'ani ya gama sauka, Allah sai ya ce to yau mun cika muku ni'imomi. Ran da wahayin ya gama sauka, Allah ce to yau mun cika muku ni'imomi. Duk wani abu da za mu muku na rufin asiri, Allah ya ce mun riga mun muku. Allah ya ce mun cikita muku shi. Allah ya sa addinin mu ya amfane mu. Allah ya sa mu ribaci abin da ke cikin addini. Karatuttukan da muke yau da gobe, Allah ya sa su amfane mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa wal qur'anu hujjatul laka aw alayka. Yace alqur'ani zai zama hujja gare ka. Ka karanta alqur'ani, an karanta maka alqur'ani, ka yi aiki da alqur'ani, to sai ya maka jagoranci zuwa gidan aljanna. Yanzu alqur'ani ya zama hujja gare ka. Annabi ya ce kuma alqur'ani zai zama hujja a kanka, ɗayan biyu, ko dai ya zama hujja gare ka ko ya zama hujja a kanka. Hujja a kanka shine ka karanta alqur'ani ko an karantas da kai alqur'ani, an karantas da kai ma'anonin alqur'ani, amma kai watsi da alqur'ani. To Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu gama lafiya. To yau za mu tashi a farkon aya ta 6. Allah ya mana jagoranci. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Na'am.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
To ayoyin da muka karanta a baya sun yi magana ne akan muttaƙai, waɗanda suka bi Allah, suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bi dokokin Allah. Allah kuma ya faɗi makomarsu. Allah sai ya ce innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce ma Allah, kafirai wadda ba su yarda da allantakan Allah ba, ba su kaɗaita Allah da bauta ba, ba su yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba su yarda da tashin alƙiyama ba, sawa'un alaihim, Allah ya ce su daidai ne a kansu. A anzartahum, ka gargaɗe su, ka gargaɗe su, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, la yu'minun. Allah ce ba za su yi imani da Allah ba. Kamar wani ne ya ce Allah, don me yasa ko an gargaɗe su ko ba a gargaɗe su ba, ba za su yi imani da Allah ba? Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, saboda Allah ya rufe kan zukatansu. Abdullahi dan Abbas ya ce duk inda ka ji ana maganan alqalbu a Qur'ani, to galibi abin da ake nufi al'aqlu wal ma'arifa, shine hankalin mutum, abin da zai kalli abin da zai amfane shi da shi, abin da zai iya amfani da shi wajen tunkuɗe abin da zai cuce shi, basira da baiwa da Allah ya mishi. Allah ya ce khatamallahu ala qulubihim, to Allah ya rufe kan zukatansu. Duk abin da ake hange na alkhairin duniya da lahira ba za su iya hangensa ba. Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe kan zukatansu. Duk abin da ake hange na tsautsayi da hadarin da za a fuskanta ranar alkiyama su ba za su gan shi ba. Wa ala sam'ihim, Allah ya rufe kan jinsu. Jin da suke ji ba ji ba ne da zai amfane su, amma jin da zai amfane su bayan sun mutu, Allah ya ce shi an rufe shi. Wa ala absarihim gishawatun, Allah ya ce kuma akan gannansu abin da suke kallo, dubi da suke a rayuwa, gishawatun, Allah ya ce akwai wata yana, akwai wata leda, akwai wani labule da aka rufe kan gannansu, ba za su ga abin da zai taɓa zama musu alkhairi ba. Walahum azabun azim, Allah ya ce kuma suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama. Wannan su ne waɗanda suka kafirce ma Allah. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa innal ladhina kafaru, lallai waɗanda suka kafirce ma Allah, sawa'un alaihim, daidai ne akan su, a anzartahum, ka gargade su, am lam tunzirhum, ko baka gargade su ba, la yu'minun, ba za su yi imani ba. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan Allah na magana ne da kafirai wadda kalmar azaba ta tabbata akan su. Ai wadda aka mishi wa'azi ya musulunta, kaga shi ai ba a rufe kan zuciyarsa ba. Wadda aka mishi wa'azi ya fahimci musulunci kuma ya karɓi addini, kaga ai shi ba a toshe kunnensa ba. Wadda aka mishi wa'azi ya karɓi musulunci kuma ya fahimci musulunci, kaga ai shi idonsa yana iya ganin gaskiya da idon. To innal ladhina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, su ne wadda kalmar azaba ta tabbata a kansu. Su ba su komawa da baya, Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun.
إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم.
Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun. Allah ya ce lallai waɗanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, to su la yu'minun. Allah ce ba za su yi imani ba. Wannan kalma ita ce alkawari da Allah ya yi zai cika wuta da mutane da aljanu. Wannan alkawari da Allah ya yi na cika wuta da mutane da aljanu, sai ya raɗa ma wannan alkawarin sunaye biyu. Ana ce mishi alƙaulu, ana ce mishi alkalima. Innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika, Allah ya ce lallai wadda wannan kalmar azaba ta tabbata akan su la yu'minun, ba za su yi imani ba. Walau ja'atuhum kullu ayatin, Allah ya ce kuma koda kowace aya za ta zo musu, al ayatul kauniyya wal ayatul shar'iyya, duk ayar da za ta zo musu la yu'minun, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Hatta yarawul azab al alim, har sai sun ga azaba mai tsanani. Saboda mene? Saboda abin da ake fahimtar gaskiya da shi suna su to shi ne. Abin da ake jin gaskiya da shi suna su to shi ne. Abin da ake ganin gaskiya da shi suna su akwai yana da ba za su iya ganin gaskiyan ba balle su bi. A suratu Yasin Allah yake faɗan irin wannan tabaibai da ya ma waɗanda suka kafirce ma Allah. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim fahum la yu'minun.
لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
Inna ja'alna
إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan
وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
wa sawa'un alaihim.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Allahu akbar. Allah ya ce laqad haqqal qawlu ala aktharihim, waɗannan kafirai Allah ya ce mafi yawansu kalmar azaba ta tabbata a kansu. Alqaul ita ce alkalima ɗin. Laqad haqqal qawlu ala aktharihim, Allah ya ce kalmar azaba ta tabbata akan mafi yawansu, fahum la yu'minun. Allah ya ce ba za su yi imani ba. Kamar wani ne ya ce Allah to don me yasa ba za su yi imani ba? Allah ya ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan. Al-aglal jam'i ne na algul, shine handcuff da idan an ɗaure mutum a hannu akan kuma haɗa da wuyansa a ɗaure shi. Inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, Allah ya ce mun sanya mari-mari a cikin wuyoyinsu wadda muka ɗaure su da hannayensu, fahiya ilal azqani, Allah ya ce wannan marin ya wuce ya tokare haɓoɓinsu. Al-azqan jam'i ne na azzakan, azzakan shine nan haɓa. Waɗansu suka ce fahiyar ilal azqan ya'ani al'aidi, ma'ana hannayensu ya tokare kan haɓansu. Fahum muqmahun, Allah ce sai ga su a bankare. Al-ikham shine a bankare kan mutum sama yadda ba zai iya kallon gabansa ba, ba zai iya kallon damansa ba, ba zai iya kallon hagunsa ba, kuma ba zai iya waiwayawa baya ba. Ana ce mishi al-ikham. Fahum muqmahun, Allah ya ce to ga su a tabaibaye, a ɗaɗɗaure, an bankare kayukansu zuwa ga sama. Waja'alna min baini aidihim saddan, Allah ya ce waɗannan miyagun mutane mun sanya toshiya a gaba gare su, duk inda alkhairi zai bullo ta gaba gare su, Allah ya ce ba zai iso inda suke ba. Waja'alna min baini aidihim saddan, gaba gare su Allah ya ce mun sanya wata toshiya, wani shamaki, duk abin da zai taso in abin alkhairi ne Allah ya ce ba zai iso inda suke ba. Wa min kalfihim saddan, bayan su Allah ya ce mun sanya toshiya, duk abin da zai taso na alkhairi ta baya Allah ya ce ba zai cin musu ba. Fa agashaynahum, Allah ya ce sai muka lulluɓe su da wata yana da wata labule, fahum la yubsirun, Allah ya ce kaga ba za su ga gaban su ba.
To sai ce wa sawa'un alaihim. To kaga waɗannan mutane da suke bankare, an toshe alkhairi gaba gare su, an toshe alkhairi baya gare su, Allah ya ce wannan daidai ne akan su. A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ka musu wa'azi ko baka musu ba, ba za su yi imani ba. Wannan kalmar azaba ta tabbata akan su. Kalmar azaba ta tabbata akan su. Waɗansu daga cikin kafiran Makka wadda suka walakanta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka cutar da sahabban manzan Allah. Allah yake cewa wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka
وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا.
Allahu akbar. Wa ja'alna ala qulubihim akinnatan.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا.
Wa idza dhakarta rabbaka wahdahu fil qur'ani wallaw ala adbarihim nufura.
وإذا ذكرت ربك وحده وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده
Wallaw ala adbarihim.
ولوا على أدبارهم نفورا.
Allah ya ce wa idza qara'ata alqur'ana, da zaran ka himmatu ka shirya tsaf zaka fara karatun alqur'ani, ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati. Allah ya ce sai mu sanya tsakaninka da waɗanda ba su yi imani da lahira ba, in ji Allah. Ba kafirai ba kenan? Ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Allah ya ce sai mu saka wani shamaki da zai shamakance tsakaninka da su. Duk abin da kake karantawa na alqur'ani, duk abin da kake karantawa na sunna, Allah ya ce ba zai riske su ba. Saboda mene? Mun sanya wani shamaki tsakanin kai da su. Ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan. Allah ya ce kuma mun sanya waɗansu kwaɗo murafai akan zukatansu. Allah ya ce mun rufe. Al akinna jam'i ne na alkinan. Alkinan bi ma'ana algita. Wa ja'alna ala qulubihim akinna. Allah ya ce mun ɗauki waɗansu murafe mun kukkule kan zukatansu, an yafqahuhu, ai kai la yafqahuhu. Allah ya ce don kar su fahimci alqur'ani, don kar su fahimci abin da ra'a musu, za a karanta musu. Allah ya yi fushi kenan. Dalilin da ke sa Allah ya ma mutum wannan mummunan kulewan, a kule zuciya, a kule ji, a kule gani, shine inadi da faɗa da addinin Allah. Mutum ya cije akan saba ma Allah, sannan kuma ya tashi zai yi faɗa da addinin Allah. Domin shi Allah don ka ce ba da ka bi shi ba, wannan ba komi, ya ce za ku haɗu a ranar alkiyama. Amma ka ce ba da ka bi shi ba, kuma ba za ka bar wani ya bi shi ba, ko kuma za ka ɗaura ɗamaran ka yi faɗa da addinin, to a nan kuma ba zai bar ka ba. Jama'a mun fahimta? Wannan rufe wanda ake yi akan zukatan mutane, dalili da ya sa Allah ke rufe zukatan mutane shine cijewansu akan ɓata, faɗarsu da gaskiya, kuma bayan gaskiyar ta bayyana musu. Ai ko Yahudawa ba zuciyarsu ta bushe ba? Fa bima naqadihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqqin.
فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا.
Bal taba Allahu alaiha bi kufrihim. Allah ya ce fa bima naqadihim mithaqahum, ba'un din ba'u sababiyya ce. Allah ya ce sanadiyar warware alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah. Allah ya yi yarjejeniya da su, ya yi alkawari da su, za su bi Allah, za su bi dokokin Allah, za su yi aiki da hukunce-hukuncen Allah, za su bi uwa, za su bi uba. Sai suka ware wannan alkawari. Fabima na qabihim mithaqahum, saboda warware alƙawurran da suka yi da ke tsakaninsu da Allah, wa kufrihim bi ayatin lahi, da kafircewarsu wa ayoyin Allah, wa qatlihimul anbiya bi ghairi haqqin, da kashe annabawa babu gaira babu dalili. Idan annabi yayi wa'azi bai musu daɗi ba, kawai sai a je a far mishi a kashe shi.
Wa qaulihim, da cewa da suke yi, qulubuna gulf, ai zukatanmu a rurrufe suke, ko kun yi wa'azi ko annabawa ba za mu fahimta ba, ba za mu gane ba, wa'azin ba zai samu shiga a cikin zukatanmu ba. Allah ya ce a'a, ba haka ba ne abin yake ba, bal taba Allahu alaiha bi kufrihim, ai bi sababi kufrihim. Allah ya ce a'a, na rufe kan zukatan ne saboda kafircinsu. Laifi mutum ke yi, dogewa mutum ke yi akan saba ma Allah. Kar ka yadda wani sabon Allah ya sarƙafe ka, wai har a ce kai ba za ka iya barin sabon Allah ba, sai Allah ya rufe kan zuciyarka. Duk lokacin da mutum ya doge akan saba ma Allah, ya rufe ido akan saba ma Allah, ya mai da sabon Allah ba komi ba, to abin da Allah ke mishi shine sai ya rufe kan zukatan shi. Ai shine a fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu.
أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة ومن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون.
Allahu akbar. Faman yahdihi. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu. Allah ya ce baka ga wanda ya riki abin bautansa shine son zuciyarsa ba, abin da yake so shi zai yi, in ya ce zai yi ba wanda ya isa ya hana shi, in ya ce ba zai yi ba ba wanda ya isa ya sa shi, abin da ya ga dama ya yi shi zai yi. To sai ya riki addinin Allah shi kansa haka yake yi. In ya ga dama ya bauta ma wannan, in ya ga dama ya riƙe wancan, ba dalili yake riƙa ya bauta ma Allah ba. Allah ce to ya riƙi zuciyarsa ita ce Allahnsa. A fara'aita man ittakaza ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilmin. Allah sai ya batar da shi a bisa ilimin da ke da shi akan hukunce hukuncen Allah. Kun ga sai da ya samu ilimi, ya samu wayewa, basirarsa ta buɗe, ya doge akan wannan laifin, to Allah sai ya batar da shi akan wannan mummunan aikinsa. Jama'a mun fahimta? Wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Allah sai ya rufe kan jinsa, sai ya rufe kan zuciyarsa. Wa ja'ala ala basarihi gishawa, kan idonsa, kan ganin shi, Allah sai ya saka wata yana sai ya lulluɓe yadda ba zai iya ganin gabansa ba. Allah ya ce faman yadihi min ba'dillah, wa zai iya shirye da wannan bayan Allah? Akwai wani wa'azi zaka mishi gane? Afala tadhakkarun? Allah ya ce ba za ku fahimta ba. To duk lokacin da kaga an ambaci rufe kan zuciya, rufe kan ji ko ganin mutum, yadda ya ɗimauce ya dame ya halaka, saƙon Allah da laifin da ya yi ya ja aka rufe mishi zuciya. Ai sai ka ji an ce falamma zagu azaga Allahu qulubahum, aljaza'u min jinsil amal. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, lokacin da suka bauɗe suka kauce, Allah sai ya kautar da zukatansu. Saboda haka duk abin da aka ambata maka cewa bayi da kyau ka daina, kai sauri ka daina. Domin ka'idar Allah, in aka maka wa'azi ka fahimci wa'azi, to an kuma yanke maka uzuri. Yanzu ka bi kar ka bi ruwanka. Amma Allah dai ya yanke maka hanzari tunda an aiko mai wa'azi ya maka wa'azi. Dama shi ka'idar da ya ajiye a cikin Alkur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول وإذا دعاكم لما يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله والرسول وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Arama ko amaranka ta yi tafiya ne. Walirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Wa alam anna Allaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, inji Allah, istajibu lillahi wa lirrasul. Allah ya ce ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza da'akum lima yuhyikum, da zaran ya kiraye ku zuwa ga abin da zai zama ingantacciyar rayuwa gare ku. Ba abin da zai inganta rayuwar ɗan adam kamar bin Allah. Ba abin da zai inganta rayuwar ɗan adam kamar bin Allah. Ba ka ganin yadda tsarin rayuwar mu yake? Duk da an ƙi a ajiye shari'a a bita, amma a fakaice an yadda mai shari'an shi ke biyan buƙata. Sai a ce za a yi convention, a zo a taru, ga shugaban ƙasa, ga ministan tsaro, ga inspector general of police, ga kowa. Bayan an gama taruwa Sai a ce a kira liman ya yi addu'a, Allah ya sa a yi taro lafiya a tashi lafiya. Ashe taro sun yadda zaman lafiya ba shugaban ƙasa ke ba da shi ba. Idan kuma an gama taro sai a sake kiran liman ya zo a ce ya yi addu'a, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Ashe taro ta yadda ba ministan tsaro zai sa kowa ya koma gidansa lafiya ba. To me laifin abi Allah ɗin? Me laifin abi shi? Tun da kun yadda shi zai kawo muku zaman lafiya. Tun da kun yadda shi zai kawo muku zaman lafiya, meye laifin abi shi? Istajibu lillahi wa lirrasul, ku amsa wa Allah, ku amsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idza da'akum, da zaran ya kiraye ku, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai inganta muku rayuwarku. Wa alamu, ku sani, anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi, Allah kan sha makance tsakanin mutum da zuciyarsa. Daga lokacin da aka maka wa'azi baka ɗauka ba, to ka sani a kowane lokaci akwai barazanar sha makance tsakanin zuciyarka da gangan jikinka. Daga lokacin da aka maka wa'azi ka yi ko ka bari, to an ɗauke hanzari a kanka. Yanzu abin da ya rage ka bi ko kar ka bi. In ka ce kuma bin sai gobe ko jibi ko gata, to wannan kuma ya rage maka. Kafin wannan lokacin za a iya sha makance tsakaninka da zuciyarka. Shi yasa malam mai ahalari yake cewa idan ka ji mutum na jinkirta tuba, yana cewa zan tuba, zan tuba, ko sai Allah ya shirya da ni, ya ce alaman ba shi da rabo ne, alama ce ta taɓewa. Jama'a mun fahimta? Innal ladhina kafaru, Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah, suka doge akan kafirci, sawa'un alaihim, daidai ne akan su, a anzartahum, ka gargaɗe su kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, am lam tunzirhum, ko baka gargaɗe su ba, la yu'minun, ba za su yi imani da Allah ba. Me dalili? Khatama Allahu ala qulubihim, ay taba Allahu ala qulubihim. Allah ya rufe kan zukatansu, wa ala sam'ihim, ya rufe kan jinsu, wa ala absarihim gishawatun, kan gannansu. Allah ce nan kuma akwai wata yana da ta lulluɓe ganin hakikan al'amarin ba. Lahum ce suna da azaba mai girma ranar alkiyama. Allah ya tsare mu. To sai Allah ya ce,
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Na'am.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Allahu akbar. Na'am.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا.
Allahu akbar.
ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane akwai waɗansu irin mutane. Waɗansu iri ne? Allah ya ce man yaqulu, wadda ke cewa, waɗanda ke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe, ma'ana mun yi imani da tashin alkiyama, wa ma hum bi mu'minin. Allah ya ce amma kwata-kwata ba mu'minai ba ne ba. Karatu ya juyo kan munafukai kenan. Kun ji a farkon karatun an yi magana akan mu'minai waɗanda suka yi imani da Allah, suka yarda da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka sakankance game da alkiyama, suka yarda bayan an mutu za a tashi, suka yarda akwai hisabi, suka yarda akwai kisasi, suka yarda akwai hawa siraɗi, suka yarda akwai wuta ko aljanna. Kaso na biyu, Allah sai ya yi magana akan wanda suka kafirce ma Allah, su kuma rashin rabo ta tabbata a kansu. To ga kaso na uku, su kuma munafukai waɗanda suka raba kafa a cikin rayuwa. Eh, munafiki ke shi baya ajin farko, baya aji na biyu, shi kuma bai shiga aji mai cin gashin kansa ba. Muzabzabina baina zalika.
مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Muzabzabina baina zalika, Allah ya ce shi yana ta kai kawo ne tsakanin can da nan. La ila ha'ula'i, shi dai baya cikin arna tsundum, wala ila ha'ula'i, kuma baya cikin musulmai tsundum, yana tsakiya.
Kai da kake nan in ka kalle shi sai kaga kamar ya fi kusa da waɗancan, su ma in sun kalle shi sai su ga kamar ya fi kusa da ku. To shi yana zaune ne a tsakiya, duk inda ya ga tafi romo sai ya karkata can. Ai shi ne ba wa minan nasi man ya'budullaha ala harfin.
ومن الناس من يعبد الله على حرف.
Fa in asabahu khairun itma'anna bihi.
فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Kasira dunya wal akhirah, kasira dunya wal akhirah, dhalika huwa al-khusran al-mubin. Wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane akwai waɗanda man ya'budullaha ala harfin, suke bauta ma Allah bisa wata manufa. Ba bin Allah shine manufarsu ba, akwai maslaharsu da sanadiyarta yasa suke addini. Fa in asabahu khairun, idan alkhairi ya same shi, musulunci ya samu daula, musulunci ya samu ganima, aka samu biyan buƙata a musulunci, itma annabihi, Allah ya ce sai ya nutsu da musulunci, sai kaga su ne yan sahun gaba a harkan addini. Wa in asabathu fitnatun, idan kuma wata fitina ta same shi, yau musulunci ya fada wani hali na jarraba, wani hali na kakanikayi, yau musulmai sun fada cikin wani kunci, jarraba, wani halin kakanikayi, in qalaba ala wajhi, Allah ce sai ya sa ribas, sai ya koma da baya. Kasirar duniya wal akira, Allah ya ce yayi asaran duniya, yayi asaran lahira. Zalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan kuma ita ce asara bololo. Waye asara? Allah ya ce wadda wannan ita ce sifarsa, Allah ya ce shine asara mabayyaniyar asara. To shi munafiki haka yake rayuwa. Mahum minkum wala minhum. Allah ya ce shi dai baya cikinku kuma baya cikinsu. Shi ba zai daidai cikinsu ya zauna tsundun ba saboda ku gan shi, kuma ba zai zauna a cikinku tsundun ba balle su gan shi, domin buƙata sai gamsar da kowane sashi. Wa minan nasi, Allah ya ce daga cikin mutane akwai man yaqulu, waɗanda ke cewa amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, mun yi imani da ranar ƙarshe, wa ma hum bi mu'minin. Allah ya ce amma ba mu'minai ba ne kwata-kwata. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, Allah ya ce suna yaudarar Allah ne, suna yaudarar waɗanda suka yi imani da Allah. Yukhadi'una Allah, suna yaudaran Allah. Yaudaran Allah shine akwai dokoki da hukunce-hukunce da Allah ya hukunta waɗanda ba su yi imani da shi da ranar alkiyama ba. To idan sun ce sun yi imani, su ma sun shigo musuluncin, kun ga hukuncin ba zai hau kansu ba. Yukhadi'una Allah, suna yaudarar Allah. Saboda akwai wa'yansu mu'amaloli da Allah ya hukunta kar a yi da waɗanda ba su yi imani da ranar alkiyama ba, ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar alkiyama ba. An kame jinin waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama. To kaga idan suka shigo, duk hukuncin da Allah ya bayar akan waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar alkiyama ba, su dole a ɗaga musu kafa. Kaga yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudaran waɗanda suka yi imani da Allah. Su ma mu'minai akwai hukunce-hukunce da Allah ya hukunta wajen mu'amalarsu da waɗanda ba su yi imani da ranar alkiyama ba, ba su yi imani da Allah ba. To idan suka shigo musuluncin, kaga waɗannan hukunce-hukunce ai sun tashi a kansu. Duk abin da aka ce kar ku riƙe su, kar su zama aminanku, kar ku bari su san sirrinku, kar ku bari ku jibance su, to su tun da sun shigo musuluncin, to kun ga wannan hukuncin su ya tashi a kansu. Yukhadi'una Allah wallazina amanu, Allah ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Allah ya ce amma ba kowa suke yaudara ba sai kansu. Allah ya ce su ne ba su san kansu suke yaudara ba. Ai yaudara an ramma, za ka yaudari wadda bai san shirinka ba ne, amma duk abin da ka shiryo sai kuma ya zama wadda kake so ka yaudaran ya san duk abin da ka shiryo. Ai kanka ka yaudara, ai wa kanka kake ɓatawa lokaci. Ko damfara ka shiryo, amma wadda ka shiryo wandu ya gane ka. Kaga duk kai kawo da kake kana ɓata lokacin ka ne, da ma ka ƙara gaba ma da yafi maka sauƙi. So yaudara ana iya yaudaran wadda bai san abin da ka shirya ba ne. To Allah kuma bai san me suke yi ba ne? Shine ce wa ma yakda'una illa anfusahum, Ba wadda suke yaudara sai kayukansu, wa ma yash'urun. Allah ya ce su ne ba su san haka ba. Fi qulubihim maradun, Allah ya ce a cikin zuciyarsu akwai wata irin mugunyar ciwo. Wannan ciwon shine nifaki, wannan ciwon shine munafinci. Babu ciwo mafi muni da zai kama ɗan adam daga cikin cututtukan zukata, yayi asarar duniya, yayi asarar lahira, kamar ciwon munafinci ya kama shi. A ce ya ƙudurci kafirci a zuciyarsa, amma ya zo ya bayyanar da musulunci. To ya yi biyu babu, ba shi da duniya, domin Allah ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. Kasan munafirci ɗaya daga cikin illansa shine yakan hana ka zauna lafiya a duniya. Ko da a cikin mutane ne ka dinga lura, duk wanda bai da munafinci kawai komai zai zo ƙololo ya kayansa, yakan samu hutu. Amma kai da zaka je kai wani kulle-kulle, kullum hankalinka a tashe ke, saboda wannan abun zai iya bulli. Haka ne ko ba haka ba? Saboda kaga a duniya ka gamu da wahala, sannan bayan ka koma zuwa ga Allah ga kuma bakar wahala. Fi qulubihim maradun, Allah ya ce cikin zukatansu akwai wata cuta, fazadahumullahu maradan, Allah sai ya ƙara musu wannan cutar akan cutar da take zuciyarsu. Waɗansu malamai kuma suka ce jumla ce du'a'iyya, fazadahumullahu maradan addu'a ce, Allah ya ƙara musu wannan ciwon akan ciwonsu. Kasan a sunnar Allah akwai gyara. Duk abin da ka ɗauka za ka yi, to Allah kan maka gyara a kansa. Wallazi na hatadau zadahum hudan.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazi na hatadau, Allah ce waɗanda suka yi yunkurin shiriya, suka kama hanyar Allah tiriyan tiriyan, zadahum hudan, to Allah yakan ƙara musu shiriya, wa atahum taqawahum, ya ba su tsoron Allah a zuciya. Innahum fitiyatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda.
إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى.
To a sunnar Allah in ka ɗauki shiriya kullum za a dinga sa maka gyara har ka ga wataran abin ya haɓaka, wataran sai ka ga ka zama bisa tafarki madaidaici. To haka wanda ya ɗauki shigantaka ma kullum ana mishi gyara. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, fazadahumullahu marada. Walladhina fi qulubihim maradun fazadathum rijsan ila rijsihim. To Allah ya ce fi qulubihim maradun, cikin zukatansu Allah ya ce akwai wata cuta, fazadahumullahu maradan, Allah sai ya ƙara musu cuta akan wannan cutar da take zuciyarsu. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi ranar alkiyama bima kanu yakdhibun, saboda ƙarya da suke yi akan sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar alkiyama. Walahum azabun alimun bima kanu yakdhibuna, saboda ƙaryan da suke yi na amanna billahi wa bil yawmil akhir, ai ƙarya ne ko? Allah ce to suna da azaba mai raɗaɗi. Ka san na ɗaya daga cikin sifar munafiki, shi duk inda ka same shi maƙaryaci. Idza ja'aka al munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
To duk inda aka ambaci munafiki sai ka samu an siffanta shi da ƙarya. Shi yasa annabi ke jan kunnen al'ummarsa, ya ce ku guji ƙarya, iyyakum wal kadhib. Annabi ya ce na ja kunnen ku, ku kiyayi ƙarya, ku fita harkan ƙarya, ku rubuta takaddan shika ma ƙarya, ta kama gabanta ku kama gaban ku. Me yasa ya ce fa innal kadhiba yahdi ila al fujur? Ƙarya yanzu zai mai da mutum fajiri, zuciyarsa ta bushe. Wa innal fujura yahdi ila an-nar. Mutum na zan fajiri to ya kama hanyar wuta. Annabi ya ce ku fita harkan ƙarya, sifa ce mai muni. Allah ce to suna da azaba mai tsanani a ranar alkiyama saboda ƙarya da suke naɓatar da ƙafa akan abin da suka ƙudurce a cikin zuciyarsu. To Allah ya shirya da mu, Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Allahu akbar.
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء.
Allahu akbar. Allahu akbar.
ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu, su waɗannan munafukai, la tufsidu fil ardi, karfa ku yi fasadi a bayan ƙasa, kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa, domin suna cikin wannan tafiyar, ga su ga musulmai, za a zo a yi sallah da su, a yi azumi da su, a yi kowane irin aikin addini da su, amma dabar su, wuraren zaman su shine cikin waɗancan kafirai da Yahudawa. ‘Yan uwansu sai zo su same su ce musu, karfa ku zan kun yaɗa barna a bayan ƙasa, zaman ku da waɗannan mutane zai kai fa wataran taɗi yayi taɗi har ba su samu wani sirri na musulmai. Wannan yawan zama da ku da su da kuke yi, yawan hulɗa da kuke yi da su, zai kai mafi wataran su iya ɗaukan ƙafanku su cutar da addininku. Wa idza qila lahum, idan aka ce musu, muminai suka ce musu, la tufsidu fil ardi, karfa ku yi barna a bayan ƙasa, ma'ana karfa abubuwan da kuke yi na raɓan waɗannan mutane waɗanda ba su yi imani da Allah ba yasa a samu wani fasadi, a samu wani cutar da addini, a samu wani cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wata barna ta yadu. Kalu sukan ce innama nahnu muslihun, ai wannan hulɗa da muke yi, kai kawun da muke, gyara muke so, muna da'awa ne a sirrance. In aradna illa ihsanan wa tawfiqa. E, alaka da su da muke yi, muna so ne a dan samu balancing, su dan daga kafa wa addinin musulunci. Duk lokacin da muminai suka gamsu su ce musu, a'a, la tufsidu fil ardi, kar ku yi fasadi. Fasadi shine karfa ku je ku raɓi waɗannan mutane, wata barna ta zo ta yaɗu a bayan ƙasa. Karfa kuma kuna cikin masu imani ku dinga zuwa kuna mummunan aiki. Kalu sukan ce a'a, innama nahnu muslihun, mu masu gyara ne. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, innahum humul mufsiduna, Allah ya ce su ne mabarnata na haƙiƙa, walakin la yashkurun. Allah ya ce su ne ba su san cewa an san su mabarnata ne na haƙiƙa ba, su ne ba su san abin da suke yi fasadi ne da su kansu zai cutar da su ba. Jama'a muna fahimta? Ka san sha'ani na imani. Fasiki, fasiki ba kafiri ba, fasiki mai alar ya ce bai halatta ka zauna da shi ba. Fasiki. Wa yajibu hijranu. Sai darura. Fasiki ba, fasiki. Fasiki. Allah ya samu dace. Allah ya shirya su mu. To idan aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa. Kar kai kawonku ya zam cutar da addinin Allah, kar kai kawonku ya zam sanadiyan kyankyasan saƙon Allah a bayan ƙasa. Ƙalu sukan ce innama nahnu muslihun, ai mu masu gyara ne. Duk abin da kuka muke yin nan mun san me muke. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, innahum humul mufsidun, tabbas waɗannan mutane Allah ya ce su ne mabarnata na haƙiƙa, walakin la yash'urun, Allah ya ce su ne ba su fahimci haka ba. Wa idza qila lahum, kuma idan aka ce musu aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda sauran mu'minai suka yi imani. Annas a nan almu'minuna. Ku dubi yadda sauran yan uwanku suke zaune tare da manzon Allah, ku dubi yadda suka kame kansu, ku dubi yadda suka rungumi hidiman addini, ku duba yadda suka riki karatun addini. Me yasa ku imanin ku ba zai zama irin nasu ba? Kalu sukan ce anu'minu kama amana sufa, so ma sadaukar da kai mu yi imani irin yadda waɗannan wawayen suka yi imani. Duk wanda ya je zai musu nasiha haka suke gaya mishi, anu'minu kama amana sufa, anu'minu kama amana sufa. Za mu yi imani yadda waɗannan wawaye suka yi imani. Suna kallon irin su Bilal, irin su Suhaib, suna kallon irin waɗannan sahabbai da sauransu, suna ganin sadaukarwa, sallamawa wa Allah ƙauyanci ne. Ka yi tilawan Alƙur'ani ka gani, duk annabin da ya zo da awa sai an tuhume shi da wadda suke bin shi da ƙauyanci, rashin wayewa.
Idan aka ga mutum ya zama ladan, har suna ake sami shi. Haka ne. Saboda haka ba za ka samu wani director ya zama ladan ba, a commissioner ya zama ladan, a'a wani mai kuɗi Alhaji ya zama ladan, a'a wannan aikin ku ne ustazi. Eh, haka ne. Za ka zo ka samu masallaci sahun farko ya cika, sahu na biyu ya cika, ba a kira sallah ba. Sai ka shigo a ce malam fa ba a kira sallah ba. Eh, haka ne malam. Sai ka shigo a ce maka fa ba a kira sallah ba, saboda kiran sallah irin naku ne. Kalu sukan ce a nu'minu kama amana sufaha, yanzu ma yi imani kamar yadda waɗannan wawaye suka yi imani. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, innahum humus sufaha'u, su ɗin nan su ne wawaye in ji Allah. Ai wawa shine wadda ba zai iya gane abin da zai amfane shi ko abin da zai cuce shi. Wawa shine wadda ba zai iya gane abin da zai amfane shi ko abin da zai cuce shi ba, balle wadda zai sayo kasadar lahira. Akwai wauta da ya wuce wannan? Akwai wauta da ya wuce wannan? Babu. Shine Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufaha, wawaye na hakika. Allah ya ce su ne, walakin la ya'lamun. Allah ya ce su ne ba su gane su ne wawaye ba. To duk lokacin da aka musu magana akan su gyara, karfa a sanadiyar su a samu wani fasadi a bayan ƙasa, sukan ce gyara ne. Ba su yadda da gyara, ba su yadda a musu nasiha su gyara. Duk lokacin da aka ce su yi imani, imani na gaskiya, yadda sauran mu'minai suka yi imani, sukan ce a'a, ai waɗannan abokan hulɗarmu ne, tun kan ma mu musuluntan su ne muke hulɗa da su. Kun ga ai don mu musulunta bai kamata mu yanke ba. To amma kuma a ɓoye tim ɗinsu ɗaya, da su ake haɗa kai ake yakan addinin Allah. To Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
Allahu akbar.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allahu akbar.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
Allah ya ce wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da waɗanda suka yi imani, yau ga su a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau ga su a cikin mu'minai, kalu sukan ce amanna, mun yi imani. Duk abin da kake buƙata in kai magana a maka ta'aliki, da su maka ta'aliki. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan suka keɓantu zuwa ga shaidanunsu, iyayen gidansu, manyan kafirai da suke tare da su, kalu sukan ce musu inna ma'akum, mu fa muna tare da ku. Kar ku ga wannan kai kawo da muke yi wai muna wani abu ne domin ci gaban addini. A'a, inna ma'akum, muna tare da ku. Innama nahnu mustahzi'un, izgili kawai muke da wannan addini. Muna zuwa ne mu ji me da a ce, muna zuwa ne mu ɗauko rahoto. Akwai waɗanda suke zagin manzon Allah a cikinsu. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan sun waru sun keɓantu da su da shaidanunsu, kalu sukan ce musu inna ma'akum, muna tare da ku, abin da kuke kai shi muke kai, yadda kuke kin addinin musulunci haka mu ma muke kin addinin musulunci. Innama nahnu mustahzi'un, wannan kai kawo da kuka muke a gunsun izgili ne kawai, wasa muke yi, muna zuwa ne mu ji me ake faɗa. Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana izgili su ma zuwa gare su, domin aljaza'u min jinsil amal. Ma'ana wannan izgili da suka ce suna yi da addinin Allah, Allahu yastahzi'u bihim, to Allah zai mayar musu da martani akan wannan izgilin. Irin abin da kai shi za a maka. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, sannan kuma yana ƙara musu a Cikin wuce gona da irinsu. Allah ya ce suna ta ɗimuwarsu wannan abin da suka ɗauko ɗin. Kasan daga cikin tsarin Allah akwai talala. Eh, akwai talala, akwai talala, akwai talala a sunnar Allah. Eh, a shirya maka gadar da ba za ka tsallake. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamu. Allah ya ce Allahu yastazi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, ay wa yaziduhum fi tughyanihim ya'mahuna, ya'mahuna ay yatahayyaruna. Allah ya ce a wannan ɗimuwar da su je su ƙare. Baka jin yadda mutanen mu suke, mutum ya fito ce maka shi tun NEPU yake siyasa, tun NEPU. To shine mene? To shine mene? Ba ta lokacin tun NEPU, to shine mene? Allah ya samu dace. Allah ya ce ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda. Allah ya ce irin waɗannan mutane su ne wadda suka sayi bata da shiriya. Shiriya a tsira a duniya, a tsira a gaban Allah, sai suka ba da ita. Allah ya ce sai aka ba su bata. Ula'ika alladhina ishtaraw dalalata bil huda, sun yi musanye, sun ba da shiriya, an ba su bata. Ishtarawul azaba bil magfira, sun ba da gafara, an ba su wuta. Wadda ya wannan kasuwar, kasuwan da yake, wadda ya ce munafinci zai a rayuwa, kasuwancinsa babu riba. Allah ce fama rabihat tijaratuhum, kasuwancinsu Allah ce ba a ci riba ba. Wa ma kanu muhtadin, Allah ce kuma ba su kasance shiryayyu ba. Kasuwa ba ta yi kyau ba, kuma a kasuwa ba a ci riba ba.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
All across ocean and